A cikin ƙarerayin da muke kawo muku na zamanin mulkin Buhari ba tare da ya ce komai ba, ƙarya guda 50 da za mu kawo na mulkin Buhari wanda aka dinka yi kala-kala ɗaya bayan ɗaya. Wasu kun manta su, wasu kun san su, wasu kuma ba ku san su ba, wanda za mu dinka zuwa da shi. Ku da ku bibiye mu. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku sharing, inda za mu ci gaba da kawo muku ƙarairayi da aka dinka yi wanda suka jawo aka laƙume dubban tiriliyoyin kuɗaɗe ba tare da an yi aikin ba, babu komai a ƙasa ɗib, kamar an ɗauke wutar lantarki. Wannan karan kuma inda suka hango wutar lantarki, ita ma aka zabga mata ƙarya bayan ƙarerayin man fetur da hanyoyi da gurare daban-daban da aka dinga yi, inda suka ce ɗan Najeriya ya kamata ya sha wuta a sauƙi, don haka za a rage tallafin biyan kuɗin wuta, za a ƙara tallafin biyan kuɗin wuta wanda ɗan Najeriya zai sha wuta a sauƙaƙe, inda aka nuna cewar ana biyan tallafi don dai ɗan Najeriya ya amfana. Amma dai sau da dama ɗan Najeriya yakan biya wasu kuɗaɗe na wutar lantarki fiye da abin da bai sha ba. Yana biyan kuɗi da yawa, sannan kuma wuta tana zuwa kaɗan-kaɗan. Sai dai wannan ma ya daɗa ta'azzara zaman banza sabida rashin wuta, inda a wannan lokacin ma aka rarrasa wuta a wannan lokacin ba tare da an samu wutar ba, maimakon ma a zauna a yanda ake. Da wannan wata ƙarya ce da ta ba da rashin kwanciyar hankali ga ɗan Najeriya, don yana biyan kuɗin da bai sha irin wutar ba, kuma wutar ta ƙi ta tsaya. Lokacin kuma da yake buƙatar wutar kuma babu wutar a wannan lokacin. Shi ma a zamanin Buhari aka zabga wannan uwar ƙaryar wacce an yi ta kuma bai ce komai ba, wanda mulkin wato gwamnatinsa ce ta yi ko kuma wato makarrabansa ne suka yi, wanda ya saka su ba tare da an samu gyara ba. Ku dai ku ci gaba da biyo mu inda za ku ji ƙarere har guda 50 wanda za mu saki a wannan tasha tamu.